يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana masallata, ‘yan uwana musulmai, da na ƙudurtu a zuciyata zan yi magana kan wani jigo cikin jigon zantukan abubuwan da ke faruwa yau, amma sai yanzu ya zamto tilas in karkatar da akalar zance na zuwa ga wani abu na daban. Dab da zan shigo na sami wato ƙarin tunatarwa cewa hukuma a wannan jiha jiya ta yi zama da malamai, an nemi don Allah su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya kan wata matsala da ake ganin wato za ta iya jefa mutane cikin matsala idan ba a mata shirin da ya kamata a yi mata ba. Duk da cewa mu a musulunci mun yi imani cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin, duk wani abin da kaga ya faru ba zai faru ba, ba zai ma iya faruwa ba sai yadda Allah Maɗaukakin sarki ya so ya kasance, kuma ƙaddara ce sai ya riga ya faru. Amma wannan baya hana musulmi ya ringa ɗaukan mataki na kaucewa wani abin da yake ganin cutarwa ne gare shi. La darara wala dirara, ba cuta a musulunci, ba kuma barin kai ka cutu. Duk da yake cewa ban sami halartar wannan zama ba, ba dan ba na goyon bayan zaman ba, sai dan kawai ban sami gayyata akan lokaci ba. Zance ne akan abin da za a iya fuskanta na ambaliyar ruwa a waɗannan kwanaki. Duk da yake cewa mun shasha ji, mun shasha gani cewa hukumar hasashen yanayi NIMET na Najeriya ta yi hasashen koma na duniya irin su nasa su hasaso wani yanayi cewa abu kaza zai iya faruwa, amma abin kuma ya faru sama da yadda suka faɗa, ko ƙasa da yadda suka faɗa, ko daidai da yadda suka faɗa, wani lokaci ma gaba ɗaya ba zai faru ba. Wannan kuma ba yana kora cewa wannan ilimin ilimi ne wanda yake mai kyau ba. Ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ɗan adam, kamar yadda da ɗan adam baya iya keta cikin ɗan uwansa ya cire cuta, sai dai ya ba shi magani daga waje. To yanzu ya kai daga waje ma za a leƙo cutar, wani lokaci ma ba za a buɗe cikin ba, ƙona ta za a yi. Wannan kuma ba za ka ce sanin gaibu ba ne ba, illa iyaka dama Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa fa akwai abubuwa na ilimi da suke tafe A cikin dangin abubuwan hawa da wasu abubuwan da ba na hawa ba ma, wanda a zamanin da ba a san shi ba. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma utitu min ilmi illa qalila, cikin dangin ilimi ba a baku ba sai ɗan kaɗan. Da suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa muna so ka faɗa mana wannan rai da kowa ke da shi, kuma kowa yake ƙoƙarin kiyaye kayansa, baya so ya rabu da shi, a ina yake a jikin ɗan adam? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya cewa wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna maka tambaya akan rai, ce rai yana daga cikin wato dangin ilimin abin da Ubangiji ya bar wa kansa, ko kuma wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Kan dangin abubuwan da Allah ya ce akwai abubuwa da za su faru daga baya na ilimi wanda babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ringa ganin kere-kere. Da Allah ya magana akan dangin abun hawa da yadda abun hawa ke taimakawa wajen kaiwa mutum nesa, sai Allah ce wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'un. Allah yake cewa wa yakhluqu ma la ta'lamun, akwai dangin abubuwan da ba ku san su ba ma za a yi ta halittar su. Ma'ana ci gaba na ilimi abu ne wanda yake zai yi ta faruwa lokaci bayan lokaci. Wannan abun yana daga cikin abubuwan da suke malaman musulunci sun ma yi ishara kan yanayi da tafiyar rana da wata da yanayin sararin samaniya da wasu abubuwan da yau ake tunƙaho da su. Amma sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ko da bai sa malaman sun yi bayani in details yadda ake da shi a yanzu ba, amma basic knowledge na kuma abin da yake shine jigon ilimin, ko dai Qur'ani ya yi ishara zuwa gare shi, ko malaman musulunci sun gina kan abin da Alƙur'ani ya faɗa, sun iya ganowa wani abu. Bayan Allah, zance akan ɗumamar yanayi, zance akan ambaliyar ruwa, zance akan abin da ya kamata wato mu yi wa kanmu na tanadi don wato karanta abin da zai iya fuskantar mu na ɓarnatar dukiyarmu ko kuma rasa rayukanmu ko dai wasu abubuwan da za su zo mana ba haka muka so ba. Wannan abu ne wanda ke da asali a musulunci. Ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutumin ƙauye da ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsakiyar huɗu ba irin yadda muke ciki yanzu, kawai sai ya bullo wa manzon Allah, ya fuskanci manzon Allah, ya yi wa manzon Allah alamar ya dakata, akwai bayani. Annabi saboda sauƙin halinsa da kyakkyawar mu'amalarsa, manzon Allah ba yana wa yi wa muta ba wai sai isasshe ne ya isa ya tinkari manzon Allah da damuwa ba. Annabi ya saurara masa, yake cewa to fa akwai matsala, domin dabbobinmu sai mutuwa suke yi, amfanin gonarmu gaba ɗaya ya lalace, komai ya bushe, ya yi ƙarankaf, roƙa mana Allah ya saukar mana da ruwan sama. Take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ruwan sama. Manzon Allah bai bar wannan bigiran ba, bai bar wannan gurin ba, har sai da sahabbai suka ga wani ɗan ƙaramin gajimare ya ɓullo yana bazuwa a hankali har ya ga mai guri. Gabanin manzon Allah ya idar da sallah, sai da aka yi sallar dai a cikin ruwa, aka yi ta yin ruwa babu wato kakkautawa, ba wai kamar da bakin ƙwarya ba, amma dai ya tafi ya dawo tsawon sati guda. Wannan balarabe sai ya sake zuwa wa manzon Allah a Juma'a ta gaba, ya ce to fa ruwa ya samu, tun yana mai amfani har ya zamto yana barna, idan kuwa yana rushe mana gidaddaji, don kuwa ya ma ci amfanin gonar ya tafi da shi. Roƙa mana Allah ya tsayar da ruwan sama haka ya isa. Shi ya sa ma a musulunci aka ce akwai salloli guda biyu: akwai salatul istisqa, sallar roƙon ruwan sama, da kuma salatul istishab. Idan ruwan sama ya yi yawa, ya halatta a fita roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsagaita shi haka. Wannan ishara ce cewa ruwan sama kan iya zuwa da a amfani, kan kuma iya zuwa da kishiyarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ga ruwan sama yana ƙoƙarin sauka ko ma ya fara sauka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita Ya ɗan jika jikinsa, yake cewa: "Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah, sanya wannan ruwan sama ya zamto ruwan sama ne mai amfani." Shi musulmi an koya masa dama cewa daga zarar ya ga yanayi na gajimare ko yanayi na iska ta turnike ta tinkaro su, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai mutum ya addu'a yake cewa: "Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha riha." Ya Allah, sanya ta iska ne mai kada yanayi a ji daɗi, ba iska ce mai zuwa ta ringa tugewa bishiyoyi, tana jefarwa, tana wato yaye ɗakunan mutane, tana rusa gidajen mutane ba. Abin da aka saba da shi ne yau da kullum ɗin nan dai, in Allah ya ga dama ta nan ne zai mana azaba, kamar yadda Allah ya ba da labarin wasu a Suratul Ahqaf, waɗanda da Allah ya tashi musu azaba sai hadiri ya game, wato alama za a yi ruwan sama, sai suka ce: "Ai hadha aridun mumtiruna." Wannan irin abin da ya saba zuwa ne gabanin ruwan sama ya zo, kuma in ruwan saman ya tafi shi ma ya tafi, ba wani abin da zai faru. Sai Allah ya ce musu: "Bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim." A ai abin da ku gaggauta neman sa ne na azaba ya zo muku, wannan kan iska ce cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Bayan Allah, akwai abubuwa da yawa da ilimi ya tabbatar waɗanda su suke jawowa irin waɗannan yawaitar ruwan sama. Na san za ku yarda da ni cewa da ba a cika yin ruwan sama da yawa irin yadda ake yi yanzu ba. A da can ma ana ruwan sama, amma ruwan saman yana tafiya da irin yanayi na tsafta. To amma kun san ci gaban duniya ci gaba ne wanda hakikaninsa a wani ɓangaren ya yi kama da wato ci gaban mai tonar rijiya, yana ci gaba amma na ƙara nutsewa, wato ko kuma tufkar makaho, yana yi baya amma tana warwarewa. Abin da nake nufi da wannan zance, yanda wato aka samu masana'antu a duniya da yadda suke fitar da dagwalo na masana'antun, wanda bincike ke gwadawa cewa shi ke dagula yanayinmu na duniyar yau, wanda kuma waɗanda suka fi kowa yin wannan abun ko suka fi kowa jawo wa duniya wannan abun, babu kamar ƙasashen da ake cewa su suka ci gaba, su suke da masana'antu. Sannan kuma ba wanda abin ya fi cutarwa irin ƙasashenmu waɗanda ake cewa masu tasowa ko ƙasashen da ba su ci gaba ba. Saboda me? Su can ɗin ana ruwan sama mai yiwa sama da namu ma, amma suna da infrastructures, ma'ana an gina ƙasar yadda ko ruwan sama ya sauka zai tafi, ko ruwan sama ya zuba ba zai cutar ba. Ginin yana da lafiya, sa'an nan kuma akwai hanyoyin magudanar ruwa. Mu kuwa a lokaci guda ginin namu ba shi da ƙarfi, tunda in ka tambayi injiniyoyi, in aka ce ya yi ƙididdiga a kan gidajen da ke garin Bauchi, zai ce maka kashi 80 cikin 100 ba gidaje ba ne ba, kai dai wasu abubuwa ne a mutane suka rufe kansu da shi, amma a hakikanin lissafin abin da ake cewa gini ba gini ba ne ba. Wani ma yana ganin kawai wannan faɗuwa zai yi, amma dai saboda haka Allah ya ga dama sai tausaya ma talaka, sai ya yi abin da ba shi da ƙarfi, amma kuma hakan nan abin ba zai zube ba don bayan da ya iya. In ba haka ba sai ya ce maka ai lissafin gaba ɗaya ba fa daidai ake tafiya ba. To mu muna da wannan matsalar na gine-ginenmu ba akan tsari suke ba, ba akan tsari ba, ba a gina su asali da ƙarfin da ya kamata a gina su. Sannan na biyu, ba a gina su da lissafin wani abun da zai je ya dawo. Za ga yanzu mai harkar fili shi ke da damar ya yanka filinsa yadda ya ga dama, ya tsuke hanya, ya buɗe hanya, babu damuwarsa ya haɗa wato hancin yadda ya yanka da magudanar ruwa ko ya lura da hanyoyin ruwa, ba abin da dame shi. Shi kawai abin da yake dubawa shine nawa zai sayar, nawa zai sami riba. Su ma hukumomin da aka ɗora musu hakkin kula da irin wannan abun, yanayi na corruption da cin da rashawa ya shiga ya yawa. Duk yadda aka je aka zana mutum cewa ya tsaya, in ya je ya ba da ₦10,000 sai a ce ya ci gaba, ko ba haka ba? Ko kuma ma wani lokaci in ma ka ba da gaba za a ce maka ka tsaya din ba. Hakan nan ne kun fi ni sanin yadda rayuwar muke tafi. Sannan kuma ga yanayin magudanar ruwanmu ba ko ina ake da shi ba, galibi kan titi ne, amma cikin unguwanni ba a da shi. Sannan ga su a tsoke.
Sannan abu na gaba da wannan, sannan ga irin ɗabi'ar mu da halayyar mu ta ƙazanta, wanda a wannan gurin ya zamto mana dole mu mu gyara. Akwai abin da ba sai mun jira gwamnati ta yi mana ba. Yanzu fisabilillahi, kuna gani daidai ne a ce mutane su ringa zuba shara a magudanar ruwa kuma su ce laifin gwamnati ne? Ya kamata? Bai kamata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a cikin hadisi ruwayan Abu Dawuda yake cewa: "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal wa nadhifun yuhibbu nadhafata, fanadhifu afniyatakum, fa innal yahuda la tunadhifu afniyataha." Allah mai tsafta ne, yana son tsafta. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Ku tsaftace mahallinku, fa innal yahuda la tunadhifu afniyataha. Yahudawa arna su ne waɗanda suke ƙazamai, ba su damu da tsaftar mahallinsu ba, amma ku an umarce ku da tsaftar mahalli. Yanzu a wasu guraren ma suka ce reverse is the case, wato kamar reshe ya juye da mujiya. In ka ga alamar datti wani lokaci mu ne, alamar ƙazanta mu ne. Annabin sallallahu alaihi wasallama shi ne fa ya gwada wa Larabawan duniya da wanda suka zo a bayan su cewa ga yadda ya kamata a yi tsaftar muhalli. Da can Larabawa ba sa yin banɗaki a gidajensu. Shi ya ma Ƙur'ani da yana ba da labarin abin da zai sa alwalar mutum ta warware, sai ya ce: "Aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Ko ɗaya daga cikin ku ya fito daga guri mai kwari, guri wanda yake sunkuyayye, gurin da ake zuwa a wuya, domin asalin sunan al-gha'it a Larabci ba shine bayan gida ba, sunan gurin da ake yin bayan gida ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya fara cewa: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyattakhidh al hammama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyattakhidh al hammama fi baitihi." Duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya tabbata ya yi banɗaki a gidansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai abin takaici, abin haushi, sai gashi irin 'yan ƙungiyoyin sa kai ɗin nan, NGOs, akwai waɗanda su aikinsu wai sun shigo Afirka ne da garuruwan nan saboda su gwada mana mahimmancin yin banɗaki da hatsarin yin bayan gida a kan titi. Shin ba mu ne ko ina gurin bayan gida ba? Ba mu ne ko ina gurin fitsari ba? Bayan Allah, saboda haka ya zamto mana wajibi mu amsa wannan kira, saboda kira ne da ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da Musulunci, kira ne wanda bai saba wa karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Mu sani cewa musamman a irin zaman da muke ciki yanzu, gwamnati ba za ta iya mana komai ba, ba don komai ba saboda an rigaya an bar gaskiya da jimawa. An yi tafiya, tafiyar da yanzu bukatun mutane ya fi bukatun gwamnati, ba ta iya biya musu ba. Ba na tsammanin yanzu da ma a ce ba a cuwa-cuwa, ba a handama, kuɗin da gwamnatoci suke samu a jiha, misali kamar tamu ta Bauchin nan, a ce a zuba kuɗin baki ɗaya a cikin garin Bauchi gaba ɗaya bayan albashi, ba zai iya magance matsalar cikin garin Bauchi ba. Ya zamto mun mai da kanmu da standard ɗin da sauran duniya suke ciki. Ba komai ya jawo haka ba, saboda an jima ba a yi ba. Su ma ai ba rana ɗaya suka gaza suka gina ƙasashen nasu ba. Saboda haka, bayan Allah, zan yi amfani da kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, zan yi kuma amfani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake kira da cewa ko da guri ya caɓe, ko da ba ana yin ba daidai ba, ka yi duk abin da ka san daidai ne ka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Sayakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha." Bayana za ku ga tsabar san kai da munanan abubuwa marasa daɗi jagorori za su ringa yi. Suka ce: "Ya Rasulullahi, to ya za mu yi in muka samu kanmu a irin wannan yanayi?" Sai ya ce: "Ku ringa Sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ku ya ɗora muku akan shugabanni ko kuma akan junanku. Naku hakkin kuma, kada ku ce sai kun yi fito na fito. Ku roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babu abin da ya gagari Allah. Allah ya nema muku, ya biɗa muku naku hakkin. Shikenan. Sai kuma ya kira da cewa jama'a su taimaka wa junansu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su inganta rayuwarsu. Allah ce: "Wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab." Wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya, alal birri wattaqwa, kan duk wani abin da yake biyayya ne, kan duk wani abin da yake tsoron Allah ne, kan duk wani abin da zai amfane ku. Manzon Allah ce: "Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz." Duk wani abin da ka san zai amfane ka, ka makalkale masa, ka aikata shi. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama kan damu idan ya hango wani abin da zai cutar da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin ta hanyar bayani ne manzon Allah kan tashi ya yaƙe shi, ko ta hanyar yi da jiki ne sallallahu alaihi wasallama. Ta hanyar bayani, duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙoƙarin daidaita wa mutane rayuwarsu ta duniya ne, da kuma a shiryar da su da ɗora su akan hanyar da za ta ɓulle da su ranar gobe kiyama su sami makoma mai kyau. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke raye, ya yi abubuwan ban sha'awa. Cikinsu an taɓa rawaitowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana a garin Madina ana zaune, sai aka ji wani irin ƙara, ƙaran da ya firgita kowa, aka rasa ta ina wannan ƙarar ta fito. Damuwar sahabban manzon Allah, kar dai wasu kafirai ne suka kawo manzon Allah hari. Saboda haka sai aka yi shiri gabanin ma a sanar da manzon Allah, bari a je a tinkare su. Sun tinkari inda ƙara take, sai suka ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dawowa akan dokinsa. Ko sirdi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai samu sukunin sawa ba, yana riƙe da linzami yana cewa: "Ku koma, faqad kafaitukum, faqad kafaitukum, na isar muku, na isar muku." Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Jarinta irin ta manzon Allah, yadda manzon Allah ke shigewa wajen damuwar mutane, shine kuma ya ce a cikin hadisin Ma'aqil ibn Yasar, riwayar Muslim, cewa: "Ya Allah, duk wanda na ɗora aka ba shi dama ya jagoranci wani ɓangare daga cikin al'ummata, ya cutar da su, ya ƙuntata musu, ya wahalar da su, ya wahalshe su, Allah ka ƙuntata masa, Allah ka wahalshe shi kamar yadda ya wahalshe su. Wanda kuma ya kyautata musu, ya yalwata musu, ya taimaka musu, ya agaza musu, ya yi musu abin da ya dace, shi ma Allah ka kyautata masa, ka yalwata masa kamar yadda ya yalwata musu." Da wannan, bayan Allah, nake kira, ya zamto mana tilas, ya zamto mana wajibi, tunda abu ne na ilimi ana faɗa, kuma wasu abubuwan muna gani. Saboda haka kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu daddara, kada mu jiran gawan shanu, kada mu jiran tsammani, kada mu ce sai in abin ya faru. A'a, Musulunci ya halatta wa mutum ya ɗauki matakin kauce macuta gabanin abu ya faru. A cikin hadisi ruwayan Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ci dabino da daga cikin dabinan garin Madina, a wata ruwaya dabinan Ajuwa, guda bakwai, in ji manzon Allah, da safe, ba wani sammu ko wani sihiri ko wata tsatsuba da za ta iya cin masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga cutar bata faru ba, amma kuma ga maganin an fara sha. Bayan Allah, ya zamto mana wajibi duk abin da za mu yi mu rage wa kanmu waɗannan matsaloli, saboda ambaliyar ruwa in har Allah ya kaddara ta faru, to akwai matsaloli da yawa da suke iya biyowa baya. Bayan akan iya samun asarar rayuka, akan iya samun kuma asarar mai dukiya. To halin nan da muke ciki, bayan Allah, na yadda mutane suna fama da abin da za su ci yanzu gaba ɗaya, duk wata magana da za ka yi da mutane in sun zo maka neman taimako, abin da suke cewa kawai shine da'am, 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 kawai abinci, abinci, abinci. To wannan kuma halin da muke ciki, a ce mai sakaci, mai wasa, wani abu ya ƙara mamaye mu, kaga akwai abin damuwa ƙwarai da gaske. Bayan asarar dukiya da asarar rayuka, Sa'an nan kuma akwai wasu social problems da suke iya biyowa baya, domin ka san wato idan ya kai mutane suka galabaita, aka ƙaurace, suka ƙaurace daga gidajensu, ƙarshe suka koma irin camp ɗin nan, ka san akwai social problem da wannan camp suke kawowa, saboda ga bukatu, ga wahala, wanda za ka sa a nan mutane su samu damar mutum ya ga matar wani wanda bai taba ganin ta ba, ya ga yar wani mai diri da mai gidan ya killace kayansa, a samu nema, ga buƙata, sai ga abubuwa da yawa. Idan ka je camps da ake da suna IDPs, a duk inda suke, in ka je ana magana akan social problem, ya ma fi abin da ake fama da shi na ku je ku duba, ku tambaya masu kula da camp a Maiduguri. Babbar matsalar su shine manya-manyan cututtuka irin su AIDS da suke yawaita, saboda mata sukan ba da kansu saboda samu kuɗi. Bayan Allah, banda wannan akwai abubuwa da yawa. Sannan ga cututtuka wanda kun sani cewa yanda idan aka yi ambaliyar ruwa, abin da ke faruwa na yaduwar cututtuka, saboda a cutar da take abin ma akan iya, wato takan iya, ruwan yakan iya kwaso ta ya kawo muku. Kun ga dai abin da ya faru kwanan nan a Kano, ina tsammanin jiya ne ko shekaran jiya a Kano, inda ambaliyar ruwan ta afka ma wata da wasu daga cikin mai makabartu, sai ta kwaye kabarurrukan da ke ciki da abin da ke ciki gaba ɗaya, ta haɗa ta koro shi a cikin ruwa. Saboda haka, amma idan mutane suka yi wa kansu waɗannan dabarbaru, mai yiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ringa rage musu matsalolin inda sun zo, in ma har matsalolin sun faru. Wannan zance nawa ba firgita ku ba ne ba, ba tsorata ku ba ne ba, illa iyaka kawai zance ne akan ɗan adam ne ya zamto mai wa a'iddu mai mastata'tum min quwwa. Ku yi shiri gwargwadon abin da za ku yi kan komai, ba wai sai shiri a gurin yaƙi ba, ga wata malam. Ko wani a kowane abu shiri ake masa. Duk wanda bai shiri ba gabanin ya tinkari wani abu, to kuwa in ya rushe ko in bai ci nasara ba, kada ya zargi kowa sai kansa, don Qur'ani cewa yi kowane abu kamar shiri. Yanzu huɗuban nan da aka faɗa min, dole sai da ɗan yi jugum na shiru, sannan na hakaito abin da ya kamata na hakaito gabanin in fara faɗa. Ba zai yi wa kawai in fara magana ba, dole ba shirya mata ba. Hakan nan gidanka in baka shirya masa ba, dole ka samu fashal. Kowane abu sai ka shirya masa, haka rayuwa take. Saboda abu na farko kenan. Na biyu, addu'a. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ba abin da ke mai da kaddara kamar addu'a. Kaddara tana, addu'a tana da ƙarfin da takan iya mai da kaddarar Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kaddarar za ta sauko, addu'ar kuma za ta tashi, sai su haɗu, sai su ta rigima da junansu har zuwa tashin alkiyama. Kowane abu ya riga ya faru, kaddarar ta sauko, sannan addu'ar kuma ta karɓu. Amma da karɓuwan kaddarar, da saukowan kaddarar da addu'ar kuma, dukansu Allah Maɗaukakin Sarki dama ya riga ya rubuta hakan zai faru. Wanda ke gwada cewa ashe da ma a ce lissafi in ya gwada cewa hakan zai iya faruwa, in muka yi addu'a, addu'a tana tasiri a cikin lamarinmu. Sannan a irin wannan yanayi ya kamata magudanar ruwan da ke unguwanninmu, bayan Allah, ya kamata kamar gobe yanayi ne na ba aiki, yanayi ne na ba zuwa, ana zanna a gida, a tashi aikin gayya irin yadda iyayenmu suka yi ta yi da. Za a ga a tashi a kwashe magudanar ruwa tare, a tashi a je gona tare, a yi ɗauri tare, a yi kaza tare. Aikin gayya yakan taimaki marasa galihu, me shi ma yana gwada soyayya da ƙauna da ke tsakanin mutane. Sannan duk wanda ya san gidansa dama yana kan hanyar ruwa ne, to in ya zamto yana cikin shiri, abun ba zai mamaye shi yanda zai iya cutar da shi da yawa yanda da a ce bai shirya ma wannan abun ba ne ba. Sannan kada mu manta addu'ar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ta musamman ta lokacin damuna. In an ga hadiri, a yi addu'a. In an ga tashin iska, a yi addu'a. Idan ruwan sama na sauka, a yi addu'a. Sa'an nan kuma uwa uba, hukumomi dole su tashi da irin nasu da bayanin. Na farko dai wajibi ne su ƙara yayatawa wajen amfani da duk damammakin da suke da shi na wato a faɗakar da mutane. Kamar yadda na ce muku ɗazu, sun kira malaman addini suka ce su yi huɗuba. To mun gode, ashe ana da amfani ko? Ya kamata to ku ringa amfani da dukkan kafafe na masu amfani wajen ayyukan alheri. Ba wai sai unguri ya ƙure muku ba, ko lokacin siyasa kamar yanzu yayi, za ku ringa biyowa mutane gidaddaji kuna ba su buhun shinkafa don an ce muku yunwa muke fama da shi, kuna ba mu rigunan sakawa, rigar saki, irin rigunan da ake rabawa ga abunan dogarai, ku raba mutane.
Da ɗan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, kuna sukan wato abokanan hamayyar ku, kuna ziga mu cewa mu fito kan mumbari mu yi magana. Ku sani cewa kan mage ya waye. Duniyar yau ba irin ta da ba ne ba. Duk yadda ka zo ana kallon ka da yadda kake. Ku zo mu haɗu mu gina al'umma, ku zo mu haɗu mu yi abin da zai amfanar da al'umma. Malami jagoran al'umma ne, magajin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Annabi damuwarsa al'umma. Ku daina amfani da talaucinmu da halin da ake ciki kuna tilasta mana, kuna yaudarar da mu, kuna kun san buƙata ba abin da ba ta isa mutum ba. Sannan abu na ƙarshe, uwa uba, shine ya zamto duk abin da ya kamata a yi a yi, tunda kun ga irin yadda al'umma, ku duba da yanzu daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Kano akwai hanyar nan, wata gada in ka wuce Bigidam gabanin ka zo Kanar Huguma, yau shekarar ta kusan 2 a karye. Ana ji ana gani, in a wata ƙasar ne ko ruwan na gudana ko cikin teku ta katse, sai aka canja hanya ana bi ta Shuwarin. To yau sai ga hanyar birnin gadar da in ka fita daga Babul da zuwa Birnin Kudu ta karye ko, sai aka koma kuma yanzu ana biyowa ta wani gari ana ce masa Gantsa. Daga nan in ka dan wuce Jigawa, a in ka daga Sala akwai inda ake shiga ta Gantsa, sai ka fito ka hau babban titin a Kano to Maiduguri nan. To sai can ma ruwa ya sake datsewa, sai aka sake biyowa ana bi ta Adamami, ta Disina, ta me, ta Jama'are. Nan ma an faɗa min cewa daidai wani gari ana kiransa Kafin Gara ko Kafin Kyara ne, na manta sunan garin, an ce nan ma hanyar gaba da ta me ta zo zaizaye. Sai ga can hanyar da take bin expressway din ma can in ka wuce gabanin ka je Andaza akwai wani kogi, nan ma ruwan ya fito ya me ya shafe hanyar. Kun ga wannan abun yana da hatsari. Idan aka tsayar da tafiye-tafiye a cikin al'umma, in kaya dole kaya zai yanke, communities za su yi me, za su yanke, abubuwa za su yi tsada, jama'a za su shiga cikin rudani. So ya zamto wajibi hukumomi su ringa yin abin da ya kamata. Kuma ku ji tsoron Allah, don Allah jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku zaɓi masu kan gado. Yanzu ga damar ku, kuna dab da lokacin zaɓe, hakkinku ne da a matsayinku na 'yan ƙasa aka baku, ku zauna ku darje, ku kalli wanda kuke ganin har gurin Allah shi ya bi ga addininku da rayuwarku, ku kaɗa masa ƙuri'a. In kuka yi haka kun yi abin da Allah subhanahu wataala ya me ya sauke muku. Amma idan kuka bi ƙabilanci ko jam'iyyar siyasa ko wani son zuciya ko wani kuɗi aka baku, to duk abin da ya biyo baya, duk sharrin da ake hadda kai, duk sharrin da ake da kai, ya zamto wajibi duk wanda ke da dama ya yi wannan bayani. Ba su kan kowa, mu masallaci na yan PDP ne, na yan APC ne, na yan APGA ne, na yan mai zakara ne, kowa ya zo is belong to me, to masallaci. Amma kamata yayi daga masallaci mu faɗa maka saƙon da yake na Allah ne, na manzon Allah, ba tare da cin zarafinka ko wulaƙanta ka ba. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta. Ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon ƙaurace mata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام والمسلمين بسوء فرد عليه كيده، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء، واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها قضاء إلا يسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا.